Wasu 'yan siyasa Amurka wanda suke tabbaza cewar akwai kisan kiyashi da ake wa Kiristoci a Najeriya. Da farko, me zaka ce akan dai wannan karan farko?
Akwai kisan ƙare dangi a Najeriya wanda ake yi wa talakawa, ba mabiyan Isa Almasihu ne kaɗai ba, domin a wannan kisan kyashin ya wanzu kuma ya bazu a ko'ina a cikin Najeriya, kuma waɗanda kowane wayewan gari ake halaka su talakawa ne.
Yawance, to su waye suke yi kisa?
Ba zai yiwu musulmai su je suna kashe junansu kuma a ce kisan ƙare dangi na addini ne ba. Kisan ƙare dangi ne na talakawa, su ne kaɗai ba a so a gansu a kasan nan, ba su da kariya, ba su da jami'an tsaro, ba su da wanda yake tare su, su ake kashewa.
Daga cikin wasu sanatoci ko 'yan majalisa Amurka da wasu kuma irin lobby groups nan Amurka, akwai wanda ake kira lobbyist. Wayannan su wasu 'yan baranda ne masu rajin kare martaba ko kuma interest din wani ɓangare na wani abu in ya taso, wanda muna gani ko a harkar kasuwanci a Amurka sukan fito su gaskiya da karya domin su tabbatar cewa sun kare martabar wani ɓangare. Su ne suka dinga yada ko suke yada cewa wannan abin ma fa da ya faru ya faru, kuma kisan ƙare dangi suka kira shi. To me zaka ce su ne nasu na gardamar da aka samu a tsakanin su, lobbyist da kuma 'yan majalisar Amurka? Me ya zafi ne?